Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na crypto. A wannan lokaci mun zo mu nuna muku ne yadda za ka yi withdrawing ɗin TT coin ɗinka bayan ka gama mining. Kowa ya sani dai TT coin coin ne da aka daɗe ana mining ɗinsa, wanda a yanzu haka yana da project mai ƙarfi a kansa, sakamako yana da club ɗin bal da aka buɗe, sannan kuma ya shiga ciki daga cikin wasu manyan wallet. Kamar yadda kuke gani, ga inda na zagaye, wato TC production has ended, ma'ana TT coin a ƙasa da ake na mining ya ƙare. Kamar yadda kowa ya sani, an daɗe dai ana ɗan mining ɗin wannan coin ɗin, duk da dai bai ɗau lokaci mai yawa ba, amma kuma da yawa daga cikin mutane sun yi mining ɗinsa, kuma ya shiga wallet kamar Coin Bazaar, Coinbase, P2P, B2B, Bindex, ga su nan da makamantansu. Wajen wallet nawa ya shiga. Idan za ka yi withdrawing ɗin TT coin ɗinka, ga arrow nan ya nuna, sai ka danna wajen dashboard ɗin nan. Kana dannawa sai ka tafi wallet ɗinka. Kana danna, gashi nan ya highlighting ɗin wallet ɗin. Kana danna wajen wallet ɗin zai kai ka zuwa cikin inda kake mining ɗin, wato gashi nan lifetime earning. Ga kuma ƙasa, in ka kalla za a gani abin da kai claiming da kuma abin da ka samu na referrals. Daga ƙasa kuma idan ka kalla, ga wani rubutun an rubuta "TT coin not withdraw until 20 December will be burned", ma'ana dai gaba ɗaya turancin yana nuna in baka withdrawing ba nan da 20 ga watan Disamba za a ƙone shi. Ƙasa kuma inda ne good shine inda za ka sa TT coin link ɗinka. Daga nan sai ka tafi, idan za mu yi withdrawing ɗinsa ne zuwa Trust Wallet, sai mu tafi, sai ka je CoinGecko, wato wani application ne da za ka yi searching ɗin TT coin ɗinka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi searching ɗin TT coin ɗin, kuma ga coin ɗin nan mun samu. Daga ƙasa ga inda aka rubuta contract address, ma'ana address ɗin coin ɗin da zaka ɗauko, wanda idan ka je, idan kai danne shi zai yi highlighting, zai copy da kansa. Gashi nan daga ƙasa ya yi copying. Sai mu koma Trust Wallet ɗinmu. Mu koma cikin Trust Wallet ɗin muka buɗe ta, daga sama idan ka duba za ga akwai wasu 'yan abu kamar guda biyu haka inda arrow ya nuna, gashi nan yellow. Nan gurin zaka danna. Idan ka danna wannan wajen zai kai ka inda duk wani coin yake a Trust Wallet. Daga nan sai ka danna add token. Kana danna add token, daga sama idan ka duba za ga add token, daga kuma network, wani irin coin ne, wato TT coin dai Tron coin ne. Sai ka danna inda arrow din ne ya nuna, wato Ethereum, sai ka danna wajen. Kana danna zai tambaye ka wani irin project ne. Kaga akwai Ethereum Smart Chain, Tron, VeChain, Ethereum Classic, ga su nan. To mu namu Tron ne. Za ga nan gashi nan arrow ya nuna shi, wato Tron din zaka danna. Kana danna Tron din zai je ya hau inda Ethereum coin din yake da. Gashi nan ya hau kuma ya fito maka da TR20, TR10. To inda Tron ɗin yake gashi nan an yi circle, ma'ana ya yi canji ɗin Ethereum. To Tron coin ɗin guda biyu ne, akwai TRC10, akwai TRC20. Da haka sai kai copy ɗin TRC20 address, sai ka danna TRC20. Kana danna TRC20 zai switching ya koma ɓangaren sa. Gashi nan ya koma. To kana gani sai ka dawo wajen contract address, ga paste nan, wato inda aka rubuta paste. Kana danna wannan paste ɗin, ma'ana zai maka pasting ɗin address ɗin da ka kwafo daga CoinGecko ɗinka, wato wallet ɗin nan ta CoinGecko inda ake duba coins. Kana danna wannan paste ɗin inda arrow ya nuna, zai fitar maka da address ɗin. Gashi nan har sunan TT coin ɗin da symbol ɗinsa da kuma decimal ɗinsa, wato 4. Kana gama wannan kuma sai ka tafi daga sama wajen add custom token, wato sai ka danna done inda arrow ya nuna. Shikenan, coin ɗinka zai appearing akan Trust Wallet ɗinka. Idan kai scrolling can ƙarshe na ƙasan wallet ɗin, za ga TT coin kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu. In kuka duba can ƙarshe, coin ɗin da yake ƙarshe wato TT coin ne. Kana duba gashi nan arrow ma ya nuna gurin. Kana danna TT coin ɗin shi kuma, in ka danna shi zai kai ka cikin coin ɗin, ma'ana ga yadda coin ɗin yake da tsadar shi yanzu. Za ga akwai send, akwai receive, akwai copy. To sai ka danna receive ɗin inda arrow ya nuna, wato ma'ana inda za ka kwafo contract, inda za ka kwafo shi kuma receiving address na coin ɗin. Kana shiga za gashi na receive TC daga sama. To gashi nan ya baka address ɗin coin ɗin. Daga ƙasa kuma sai ka danna copy inda arrow na biyu yake a ƙasa, sai ka danna copy. Kana danna copy Zai copy ɗin coin ɗin address ɗin nasa, wato receiving address inda coin ɗin za a tura ma shi. Kana zuwa nan gurin kuma kan TT coin ɗinka, wato app ɗinka da kai mining, sai ka danne shi, ga paste nan ya fito. Kana danna paste ɗin, wato link ɗin address ɗin da ka kwafo na TT coin daga Trust Wallet zai appearing a wajen. Yana appearing kenan, sai ka danna request to withdraw. Kana danna wannan request to withdraw ɗin, gashi nan ya ce pending, wato ma'ana your receiving address an samu, wato ya tafi, is pending. Duk inda suka gama abin nan ɗinsu, za su tura ma coin ɗin zuwa kan wallet ɗinka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai ku danna mana link da sai ku danna mana subscribe da sharing da like.